A idar da sallah sai sun gane an idar, shine a tashi ana zikiri a masallacin Annabi fa, sannan ake gane an idar da sallah. Kai kuma yanzu kayi salati 10, kayi kaza, an ce ma kayi biɗa. Ina fata an gane. Yau saboda haka mutane za su ci gaba da yin kabarbari har zuwa ranar 4 ga watan sallah, wato 14 ga wata, da asbahi ta ƙarshe. In suka yi sallar asuba ta wannan rana ta 4 suka yi kabarbari, to shikenan kabarbarin sun ƙare. Daga ranar ba za a ƙara ba. Sai dai ba a yin kabbara fa a sallar nafila. Ita kawai a sallar farilla ake so a yi, amma a sallar nafila in ka idar da nafilar ka ba a ce kai kabbara ba, kamar yadda Shehu Halil yake faɗa, la nafilatan wa muqtadiyatan fiha mutlaqa. Ba a yin kabbarar a sallar nafila ko abin da ya kama da nafila, kamar sallar sa kai ko sallar walha haka da sauransu.
Na'am. Wa huwa akhir Mina.
Wannan rana ta hudun ko ta 14 ga watan Zulhajji ita ce ranar ƙarshe da alhazai suke kwana a Mina. Ita ce ƙarshen ranakun da ake kwana a Mina. Daga ranar kowa zai taho garin Makka, shikenan za a rufe Mina sai baɗi ga mai yawan rai.
Tukabbiru idza sallat subha.
Kaji da an yi kabbara a sallar asbahin wannan rana, shikenan to an gama.
Thumma yaqta'u.
To daga nan an daina yin kabbara. Duk bayan sallah kuma sai a yi shiru, an daina.
Takbiru dubura salawati.
To ita wannan kabarbarin fa da ake yi bayan an yi sallama, bayan an yi sallah ta farilla.
Allahu akbar, Allah.
Shine mutum ya dinga Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, iya nan ma sun isa. Abinda ake nema kenan.
Wa in jama'a ma at-takbiri tahlilan.
Idan ya haɗa a cikin kabbarar ya ƙara da tahlili, to wannan abin yayi kyau. La ilaha illallah, Allahu akbar, sai ne wata hamidan, sai ya ƙara da alhamdulillah, walillahi alhamd, shikenan fa hasan. To wannan yayi ya cika abin da ake so kenan. Ya zo da mustahabi, ya zo da sunna, ya zo da mustahabi, ya zo da farillarsa.
Na'am. Yaqulu in sha'a dhalika.
Kai idan ma mutum ya so yana iya cewa
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ya faɗi Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu.
La ilaha
Shikenan in ya faɗi wannan shikenan ya zo da wannan abin da ake nema a wajensa bayan kowace sallah. Amma da yawa za ka samu matasanmu saboda jahilcin.